نعم. وأشرف العلوم علم الأثر، فصحح النية ثم طهر قلبا من الدنيا وزد حرصا على نشر الحديث، ثم من يتج إلى ما عنده حدث شيخا أو حدث. ورد للأرجح ناصحا وحث ابن دقيق العيد لا تشر إلى أعلى في الإسناد إذا ما جهل، ومن يحدث وهناك أولى فليس كفرا أو خلاف الأولى، هذا هو الأرجح والصواب. أهد النبي حدث الصحاب، وفي الصحاب حدث الأتباع، يكاد فيه أن يرى الإجماع. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
‘Yan uwa masu daraja, masu albarka, ɗaliban ilimi, kamar yadda kuka sani muna haɗuwa a wannan masallaci, Masjidin Ansar Sahaba, wanda ke nan unguwan Nasarawa a Kontagora, Niger State, duk bayan sallar isha domin karatun ko kuma in ce halqat na ainihin wato littattafan ilimi, musamman ma a ɓangarori guda biyu, mufradatul lugha da kuma ulumul hadis. Yau Allah ya nuna mana wani daren Laraba wanda insha Allah za mu fara littafin Alfiyatul Iraqi na Alhafiz Abdurrahim ibn Hussein al-Athari. To, kamar yadda kuka sani, mun fara ne daga Baikuniya, aiwa aka yi zama halka huɗu akan Baikuniya, cikin taimakon Allah aka gama. Aka zo kuma Nukhbatul Fikr na Alhafiz Ibn Hajar Asqalani, muka yi halka 12 matanin kadai. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya sake ba mu wani dama muka zo kan littafin Al-Lu'lu'ul Maknun fi Ahwal Asanid wal Mutun na Hafiz al-Hakami, wanda kuma shi kuma Allah ya ba mu iko muka mai halka 23. Idan ka haɗa kenan mun yi littafai a ulumul hadis kaɗai, mun yi littafai guda uku complete, kuma duka Allah ya tsare mana karatu domin mu documenting na abu. Muna son sai mun kai gaya insha Allah sai mu je mu ainihin watan fitar da su gabaki ɗaya, majmu'a ɗin su waje ɗaya insha Allah. Yau kuma Allah ya nuna mana muna Alfiyatul Iraqi. Kun ga kenan kaman a marhala ɗin ulumul hadis da mun gama Alfiyatul Iraqi insha Allah sai Alfiyatul Suyudi, wanda kusan shi zai zama misali kaman ainihin watan ƙarshen mataki a babin, kamar yadda Malam Umar Almakawi yake faɗa cikin taƙiƙin da ya ma littafin Almukiza na Imam Zahabi, da yake cewa munzu ma bada'atu bi talabul ilmi hubbiba ilayya ilmul hadis. Ya ce tun sanda ya fara neman ilimi, Malam Umar Almakawi yake cewa Allah ya sanya mashi son neman ilimin hadisi, Allah ya sanya mashi wannan kwaɗayin. To sai yake cewa ibtida'an bil Baiquniya, yana mai farawa da Baiquniya. Kun ga da Baiquniya muka fara. Sai ya ce wa intihan bi Alfiyatu Suyudi, yana mai karewa da Alfiyatu Suyudi. To haka ake so idan ka fara abu tun daga matakin ƙasa, Allah subhanahu wataala ya taimake ka, in ka kai sama to zaka fi jin daɗin abu, saɓanin a ce kamar irin sara a sama. To kun ga kuma ba hawan icce ta me sama, ta aka sake farawa domin me a samu a kai ga ainihin wato ci. Allah shi taimake mu har kullum. Wannan sunan littafin kenan Alfiyatul Iraqi, wanda ke cewa ana kiran shi kuma a tafsira wa tazkira, aiwa. Sannan kuma ana kiran shi Nazmud Durar. Dukkan waɗannan sunan ya tabbata akan wannan littafin kamar yadda muhaƙƙiƙai suka yi bayani. To abin da ya kamata mu sani dangane da nan shine kamar yadda muka yi a can cikin Al-Lu'lu'ul Maknun, gada ya zama muna takrar, muna maimaici. A can muƙaddiman sai ya zama mun fara ne da tadwinus sunna, tarihuha wa tadawwuha fi alamil islam. Mun fara ne da tarihin tadwinus sunna ko? Sannan kuma da taɗawurin yadda fagen, wato field ɗin ya samu kansa. To kaga a nan idan muka bar can ba mu ambaci waɗannan ba, kaga kenan da mun yi hikima, sai mu ɗauko wani abu mu ɗora a matsayin shimfiɗa, a matsayin muƙaddima. Wannan fannin na daga cikin muhimmancinsa shine kafin ma mu kai ne ya kamata mu san wazifatu sunna litashri'il Islami, wato wazifatu sunna. Shi me wazifar sunna, me responsibility ɗin sunna, wato hadisi, Ga ainihin watan ilimin na addinin Musulunci. To, farko dai ya kamata mu sani Abu Ishaq al-Huwaini, wanda ke cewa su ne Allah ya baiwa abun a wannan zamanin. Hatta ma wani malami ana ce mashi Nasir Halwani yake cewa shi kan yana gode ma Allah musamman saboda Allah subhanahu ta'ala ya rayar da shi cikin wannan karnin, wanda karnin nan Allah subhanahu ta'ala ya albarkace ta da irin babban malami suna Abu Ishaq al-Huwaini. Muna cewa shakka Allah sa'ir. Malamin ya kai matuƙa gaya wajen sanin ilimin hadisi. Ni yana ma cikin addu'o'i na ma kai Allah ya bani iko na zauna cikin halƙa ɗinsa na ilimin hadisi ko da su ɗaya a rayuwana. Musamman ma nake roƙon Allah, wani kawai zan iya biyan yadda zaka san zaka biya visa ka je ƙasa mafi tsada ko to haka ni ma zan biya visa mafi tsada duk inda Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini yake in je in halarci darasinsa, saboda malami ne, tsarki ya tabbata ga Allah. Ka duba irin Abu Ishaq al-Huwaini, ka duba ma'ajalat Imam Tabarani, Imam Tirmidhi, Imam Bazzar, yayi littafi Tanbihul Hajib bima waqa'a min kutub al-amajid, yayi littafi yayi istidraki akan su tare da ainihin wato lafuza na ladabi. Malam Abu Ishaq al-Huwaini aya ne a zamanin shi. Shi yasa malamin Nasir Halwani yake cewa a ce in wannan malamin yana nan, amma malam ko kaɗan ma ba mu san da shi ba, ba ma bibiyan aikace aikacensa. Yake cewa annahar, wato kamar wata teku ne, jarin baina janabatina, wanda yake gudana tsakankaninmu, wanda ke cewa babu abin da za mu yi face sai dai kawai mu miƙa hannu mu ɗiba kawai mai ta sha. Amma malam ina, kowa ya yi biris. To wannan ba daidai ba ne ba. Duk sanda kaga akwai abin da a garin ko a yankin ko a ƙasan ku wanda ke cewa za ka iya fa'idantuwa, to ka kama jiki tun kamin wannan me ya gushe, domin dama ce da ta gushe shi kenan. Shi yasa Malam Nasir Halwani ran shi ya ɓace ƙwarai da gaske, ce kai shi ma littafin shi da zai yi mai suna Mu'jam Mustalahat al-Ulum al-Hadis, yake cewa gabaki ɗaya ma zai ƙare ne ma akan aikace-aikacen Abu Ishaq al-Huwaini. Muna cewa shi ma shakar Allah sa'ir. To malamin abin da ya faɗa shi Abu Ishaq al-Huwaini, naƙali ne na Malam Nasir Halwani, yana cewa ilmul hadisi ilmul jalil, ilmin hadisi ilimi ne mai daraja, mai kadari. In kana neman ilimi mai kadari, to ka kama ilimin hadisi, ba za ka yi nadama ba. Kuma har yau ba a samu malamin hadisi ba ko ɗalibin hadisi ba ƙauye ba, har yau kuma ba za a yi ba. Duk yanda za ka je ka gani an gaji ƙauye, ina ai ba a malamin ka ƙauye. Malamin ya ci gaba da cewa Ishaq al-Huwaini da ya ce cewa buniyat alai shari'atuna kullaha, yake cewa akan ilimin hadisi ne, akan hadisi ne ake gina ainihin watan dukkanin shari'ar Musulunci a kai. Idan ba ku manta ba, a cikin darasin da muka yi a cikin Al-Lu'lu'ul Maknun fi Ahwal Asanid wal Mutun, a cikin bahasin hukumul amal bil hadisi da'if, na ambata mana maganan da Imam Shaɗibi ya cikin littafin shi Al-Muwafaqat fi Usul Shari'a, ko yanda sunna take gudunmuwa ga ainihin watan shari'a kan cukan wato Alqur'ani. So no need mu yi ada wannan bayanin a nan, ya kamata mu yi iltifati zuwa ga wasu bayanai ne. Wannan na muku talmihi ne, kamar yadda Shaukani wani bi in ya koyo bayani cikin Nailul Awtar ɗinsa sai ya ce ka koma can cikin ɗayan littafin shi ka duba misali. To kazalik Abu Ishaq al-Huwaini yake cewa wali hadha yaqulu ulama, saboda haka ne malaman suke cewa game da ilimin hadisi, wato game da hadisi suke cewa shi huwa khadim, shine khadim, shine ke hidima ga kingin ilimin muka, wato shi ke hidima ga Qur'ani kuma shi ke hidima ga ainihin wato fiqhu. Wato hadisi shi ke hidima ga mai Qur'ani kuma shi ke hidima da mai ga fiqhu. Sannan yake cewa wasaiqul ulumi makhduma, wato kingin ilmomi su sun zama ababe ne waɗanda ake wanda hadisi ke mai hidima. Ka kenan a ilimi in ka ce wannan ilimin shi ke hidima ga wani, to wannan mai hidima a babin ilimi wannan ya fi daraja. Abin da ke sa ya kai gare shi kenan. Sai ce walil khadim miza, wato wanda ke hidima shi ke da miza, shi ke da wata fa'iƙa haka, wata daraja ta musamman. Saboda kenan da ba ni shi ba, da wancan ba zai samu ƙashin zama gindin zama da kyau da kyau ko. To tun da kaga shi zai hidima, shi zai ci gaba da ainihin wato ci gaba da jibintan wazaif da kingin abubuwa, to shi yasa za a bashi miza ƙwarai da gaske, kuma a bashi inaya. Kuma yana cikin ilimi mafi wahala kuma mafi ainihin watan faɗi a babinsa. Ba ilimi ba ne wanda da ka tattaɓa za ka ce yau ka kai ka ihada ɗin masai ɗin ka ina ba nan yake, sai dai ka roƙi Allah albarkansa kawai. Da wannan ne muke cewa dukkaninsu da shakar Allah sa'ir.
A nan kenan a ƙarƙashin haka, to mene wazaifus sunna ga tashri'ul islami? Wazaif ɗinta na daga ciki shine akwai abin da ke zama hadisi idan ya zo yana iya zama an ya kuna muwafaqatan lima ja'a fihi alquran, wato ya zama abin da ke cikin alqur'ani. Ina ga muku wazaifus sunna ne, tunda akan sunna da muke wannan karatuttukan, akan shi muke ƙoƙarin sani shi me ya hidimarsa ga ainihin wato alqur'ani a nahiyoyi daban-daban. Ya nahiya na farko shine ya zama abin da ya zo a cikin alkur'ani, shi sunna ya zama ya zo yana ƙarfafa abin da ya zo cikin alkur'ani. Kamar misali, irin misali a ce maka wajabcin sallah, kun ga ya zo cikin alkur'ani ko wajabcin hajji ya zo cikin alkur'ani. Kazalika zaka samu hadisai burjik su ma sun zo me sun zo suna nuna ainihin watan abin da wannan ayan alkur'ani take nuna. Wannan kamar zaka ɗauki shi ya zo mawqidin ta'kid da ayoyin kenan. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu ya zama bayanin mujmal. Bayanin mujmal shine zai zama a can a yi magana a dunkule a cikin alkur'ani, wasariqatu faqtu aydihuma, kaga an ce da barawo da barawo ne a yanke hannayensu ko? To a ina za a yanke? Shin hannun gaba ki ɗaya za a yanke da mutum ya yi sata, koko nan, koko nan? Sunna za ta zo ta yi kai shi, sunna za su zo ta yi bayanin wannan mujmal ɗin, ko ga inda za a yi, ga inda za a yi. Sallah an ce mu tsaye, ya za a yi rukunnanta, auqatinta, hay'at ɗinta, shurut ɗinta, ya za mu yi? Duk sunna za su yi wannan bayani ko wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Aiwa, to kun ga ayyukan sunna ke ga a mataki na biyu. Sannan mataki na uku har wa yau yana ba da gudunmawa wajen taqyidul mutlaq. Sunna na daga cikin wazaif ɗin sunna ga shari'a alqur'ani shine ainihin wato taqyidul mutlaq. Taqyidul mutlaq magana ne za ta zo a buɗe sai ta zo, ko kuma ce takhsisul am. Za ka yi can put it in this way. Takhsisul am. Takhsisul am zai zo misali magana ne za ta zo a buɗe, kamar inda alqur'ani yake cewa, malam kana bacci ne tun yanzu? Inda alkur'ani yake magana cewa Allah subhanahu ta'ala ba za ya gafarta ma duk wanda ya zalunci ba. Allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi zulmin. Aiwa, to kaga nan sahabbai sai suka fahimci kamar zare ake nufi ko? So but sai suna ta zo, sai hadisi ya zo wanda Imam Bukhari to inna ma huwa sawadul layli wa bayadun nahar, inna ma dhalika sawadul layli wa bayadun nahar. Kun ga abin da ke nufi a hasken yini ake nufi da kuma ainihin me ake nufi shi daren ainihin watan faduwar rana shi ake ni, ba wai ainihin wato farin zare ba da bakin zare ba kamar yadda wannan sahabin ya fahimta. Kun ga a nan ta yi gudunmuwa. Kazalik za ta iya zuwa tawdihul mushkil, inda wani mushkila ne a cikin alkur'ani, kamar wannan misalin zai zama salih ga wannan da na ba da tawdihul mushkil. To kun ga ai aya za ka fahimce ta a irin ya za a ce ya ta yi ta bayyana kuma khayl abyadu. To kaga za ka ji shi somehow. To sai hadisi ya zo ya bayyana maka, ya kwaranye maka wannan ainihin watan abin da ka samu na ishkali din. To wannan shine ɓangarorin wazaif ɗin sunna, kaɗan daga cikin wazaif ɗinsa. To kun ga kenan babu shakka sai an bashi jadiri wajen fahimta. Kuma sunna nan yana cikin ilmomi mafiya wahala tabbatarwa, domin hanyoyin su kafin a tabbatar da hadisi ɗaya sai an ɗauki matakai daban-daban. Wannan shi zai kai ga ilmul diraya, ilmul hadisi diraya. Ilmul hadisi diraya shine wannan. Wa yutlaq alayhi mustalahul hadis, ana kiransa mustalahul hadis aw ulumul hadis aw usulul hadis aw ilmul hadis. Ilmul hadis zaka iya kiran shi kuma ilmul hadis. Shi yasa za ku je wasu jami'o'i mawad ɗinsu sai kaga sun sa mai ilmul hadis. Hatta ma wannan littafin ma zaka ga a cikin matla'ul qasida din wannan littafin za mu Alfiyatul Iraqi, kaga sai yake cewa يقول راجل ذي المقتدر عبد الرحيم بن حسين الأصيل من بعد عبد الله ذي على امتداد الإيسا. Sai yake cewa nazamtuha, har dai kai inda yake cewa فهذه مقاصد مهمة تودي من علم الحديث يسمى. Kun ga فهذه مقاصد المهمة تودي من علم الحديث يسمى, sai ce تودي من علم الحديث, tana bayyanawa daga ilimin hadisi rasma, ainihin wato rubuce-rubucen zane-zanen da abin da ke da ta'alluki da haka. Yanzu mu je cikin littafin kacokan.
Na'am, bismillah yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Wannan iktida'an ne bil Qur'an ko? Alqur'ani ya fara ne da basmala ne. Yaqulu mai faɗan shine badal shine Abdurrahim ibn Husayn al-Athari. Yaqulu raji, mai faɗa raji ɗin nan mabukaci zuwa ga ubangijinsa, raji rabbihi, wanda yake buƙatuwa zuwa ga ubangijinsa, al-muqtadir, mai cikakken iko, mai iko akan komai. Al-muqtadir da al-qadir, al-muqtadir kawai ziyadatul mabna yadullu ala ziyadatul ma'ana. Kawai wannan ƙarin ma'ana ne yadda yake da cikakken iko akan dukkan komai. Dukkan wani abun da ke ganin ya gagara ɗan adam ko zai gagare ka, to idan ka ainihin wato tuna da Allah subhanahu wata'ala ka roƙe shi, zai warware maka wannan matsala. Allah ka warware mana matsalolin mu. To ya kuli raji rabbihi, ma raji rabbihi, mabukaci zuwa ga ubangijinsa, al-muqtadir, mai cikakken iko, yana faɗa. Wani ne wannan da ke faɗan? Ga baladin nan Abdurrahim ibn Hussein al-Athari, shine Abdurrahim dan Hussein al-Athari al-Asari. Kaga nan ni kan mun yi wani nau'i na abin da muqabaqa da sunan an yi wani nau'in muwafaqa a nan da sunan mahaifina Al-Hussein, da kuma da ni ma ɗin ma ta bakin Shekaru mai ce da suka je can Ghana, ya ce da aka gine gine-gine aka ɗora sunan a Shek Abokan Mahmud Jumi da sunan shugaba Abdullahi Balalau, shi ma ɗaya ce ya da ni ma ɗaya sunana, to ni ma wai nisba na al'asari. To idan kuka lura, al'asari, me ake nufi da al'asari? Al'asar wannan nisba ne zuwa ga hadisi. Daidai wasu na cewa nan malamin ya yi nisba ne ba don komai ba, don kawai da irin jingina ne mujarradi wanda ke cewa ba ta da ma'ana, kawai ya dai yi ta ne, ba wai yana yin cewa irin masanan hadisi ba ko kuma yana alakanta da sana'atul hadisi. Wannan gaskiya maganan ba shine yafi zama daidai ba. Hatta idan ka duba cikin sharhin wannan littafin na shi Nazim din, yana da sharhi, shi kan shi ya ce wannan nisba ne zuwa ga afar. To kaga nisba ne zuwa ga gidansa, domin ya yi hidima a cikin wannan fage. In ka duba tarihin ainihin wato Alhafiz Abdulrahim Hussein, za ka san cewa dan ya dinga ta kashi al'akari, to in bai jingina ba, to ba ma zai jingina kansa. Malami ne ya ishe ka ce ɗalibinsa shine Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, irin wanda iya samar da wanga ɗaliban a duniyar ilimin hadisi, ya jingina kanshi zuwa ga hadisi, za a matsaya a wannan. To mu ne muka jingina kanmu al'asari ba dan mun jingina ne don son da muke masu. Kun fahimta? Mu nisba ɗin mu gare su wannan na soyayya ne, to amma shi kan na cancanta ne. Da haka mu muna kan fahimtar cancanta ne. Shi yasa Imamu Sakhawi shi ma ya tabbatar da wannan, ya ce nisba ne zuwa ga asar. Shi me ake nufi da asar? Asar a duniyar ulumul hadis, gaskiya abin da ke nufi shine hadisin marfu'a aw mawqufa kanat al mu'tamad, kamar yadda Al-Hafiz Sakhawi ya faɗa cikin Fathul Mughis ɗinsa, wagegen sharhin da aka ma Alfiyatul Iraqi. Wato hadisai marfu'ai ne ko a'a mawqufai ne wanda suka tsaya ga sahabbai, to su ake nufi da me ainihin watan al'afar. Wannan shine maganar gaskiya a da kuma sha'anin ayyukan malamai yake gudana. Shi yasa zaka samu Imamu Tahawi yake da wagegen littafi mai suna Sharhu Ma'anil Asar. Aiwa, to haka dai zaka samu a wannan littafin, zaka samu akwai hadisai marfu'ai, zaka samu akwai kuma mawqufai. Da haka hatta maqtu'ai, maganin tabi'ai da makamantansu, su ma kana iya yin wato kiran shi ainihin wato athar, kamar yadda wannan malamin yake faɗa, shi ma Professor Yusuf Abdulrahman mai littafin Ulumul Hadisi Sharif ya tabbatar da magana na da tabbata nan nake cewa al'athari ɗin nan wannan nisba ne zuwa ga hadisi, domin da yake da ya zo yana bayani akan kalmar al'athar, yake cewa al'athar shi ma ya ba da wannan ma'anin cewa hadisin marfu'a da mawqufa da kuma yin wato maqtu'a, yake cewa su ake nufi da asar. Da haka yake cewa da alhadis da alkhabar da kuma al'athar dukkanin su tutlaqu ala ma'anar wahid, ana faɗan su a duniyar hadisi akan ma'ana ɗaya ƙwarai da gaske. Amma sai dai kamar yadda kuka sani, wal waqfu in qayyatu masmu' shi ba za ka yi amfani da al-mawqufa Al-maqtu'a sai in kayi kaidi, musamman ma al-mawquf sai kayi kaidi. Misali, idan kaga hadisi ga tabi'i, ba maganar tabi'i ba, hadisi ba, kaga ya ci tabi'i ya ce, to sai ka ce mawqufan an Ibn Sa'id, an Ibn Sa'id ibn Sayyib, an Sa'id ibn Sayyib, hadha hadith mawquf an Sa'id ibn Sayyib. Ka kai kaidi. To wannan shine in zaka yi amfani da kalmar al-mawquf. Aiwa, to malam yake cewa wa yu'ayyidu itlaq al-hafiz Abdurrahim ibn Hussein al-Athari ala nafsi laqab al-Athari. Yake cewa maganar da za ta taimaka wajen cewa al-athar, asar abin da ake nufi da shi shine hadisai, shine mu yanda al-Hafiz Ibn Hajar, yanda al-Hafiz Abdurrahim ibn Hussein al-Asari mai wannan alfiya ta mutu al-Iraqi yayi itlaqin laqabin akan sai yake cewa al-asari. Kun ga tana a cikin waken, kaga kenan nisba ne zuwa ga asari, zuwa ga hadisi, ba wai kamar yadda wasu ke cewa ba, a'a, malamin ya dai ta ne nan, ba wai tawalu ba ne ba. Kamar kai ne injiniya, dan kai ka kanka injiniya sai a ce ba kai tawalu ba. To yanzu kaga ai injiniya injiniya ne, kaga doctor doctor ne. To haka zalika malam nan Abdurrahim ibn Hussein al-Asari, masanin hadisi, haka lakabin yake. Malam sai yake cewa min ba'd hamdillahi zil ala, bayan ainihin watan godiyar Allah zil ala, ma'abucin ni'imomi, alantina da akan dangin ni'imomi, jalla an ihsa, wanda ni'imomin nan sun wuce ayi ƙididdige su. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Na'am, akwai lughat akan shi. Akwai sabu lughat, lugogin da ke akan wannan kalmar. In ka duba cikin littafin Tahdhibul Lugha na Imam Al-Azhari, zai baka lugogi ne akan ta har guda bakwai. Ka fahimta? Yawwa, tana da auto daban-daban wanda na yi itlaqi akan ta nake. Ka fahimta aka maka lau? Na'am. Sai malam yake cewa ina ma muke? Alam tunanin ko? Jalla an ihsa. Yawwa. Mun gama da nan. Summa salatu wassalamu daiman, sannan da salati da aminci na har abada ya tabbata ala nabi, akan annabi Muhammad khairu zil marahimi, akan annabin nan mafificin ma'abocin ainihin wato rahama. Al marahim ala wazn mafa'il, jam'i ne na ainihin wato marhama. Kun fahimta? Ala wazn maf'ala. Kun san sulafi yana zuwa masdari na sulafi yana zuwa ala wazn maf'al. Kun fahimta? To shine nan marhama ala wazn maf'ala. Amma idan ba sulasi ba ne ba, shine zaka dora shi akan ismul maf'ul, kamar irin su mukram, irin su mu'azzam. Kun fahimta? Yawwa. Na'am. Malam sai ki cewa fahazi ko? Aiwa? Fahazi, wannan fa'un din fasiha ce. Wato fahazihi maqasidul muhimma, wannan nan maqasid manufofi ne, jam'i ne na maqsid. Maqasid wato wannan rubuce-rubucen da zai biyo baya, wannan rubuce-rubucen da na yi maqasid ne, manufofi ne wanda yake cewa mai almuhimma, masu muhimmanci. Wani manufofi ne masu muhimmanci na wani fage na ulumul hadis, in ji al-Hafiz Abdurrahim ibn Hussein al-Athari, to wanda take bayyanarwa min ilmin hadisi, na daga ilimin hadisi, ainihin wato rasma, zane-zanensa, asar ɗinsa, rubuce-rubucensa. Wato wannan littafin da za ka bibiya abin da ke ciki zai bayyanar maka ababe masu muhimmanci na kaman abubuwan da su ainihin watan Ibn Salah suka tabbatar, irin su Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani suka tabbatar da makamantansu. Kun fahimta? Yawwa. Sai malam yake cewa me? Nazamtuha, na tsara wannan littafin ne tafsiratan lil mubtadi, ya zama ido ga al mubtadi, ga wanda zai fara, wanda yau yau zai fara, ma'ana wanda yake son basic aspect ɗin fannin, ya san basic aspect ɗin. To na tsara wannan littafin dan ya zama wa nuna muhaddisin an tusira min zaka ya hawi jumla mustaksara.
Wannan muhaddis kenan. Sai ce wa musnadil wa man ala sama'i mujarridi muktasir la ilma sin bi musnidi, inda nake son zo kenan. Yace wa bi amirul mu'minin laqabu a mata hadisi idaban nasab. Wata suka ba da wannan ta zo ba, gada ka je ka karanta wancan suka ka ce malam ya kuskure, a wannan nuska ta haka take, wadda Ahmad Shakir ya haƙaƙa. To malam Alhafiz Suyuti wanda ya kawo kenan. Shi kuma Abdullahi Gwandu Allamatu Sudani yana kawo cikin Misbah Rawi ɗinsa, yake cewa wa musnadin rawi hadisi bi sanad wa fawqahu muhaddis lahu madad ilmu rijal wal mutun al haiza isnada wal sayyi maiza wa fawqahu al hafiz man qad intaka ka alfi alfi wa shuyuqa haqqaqa. Shi abinda shi ainihin wato Alamatu Sudani ya kawo kenan. Al musnid shine wanda zai rawaito hadisi wa ma ala sama'i mujarradi la ilma sin bi musnadi, wato wanda shi a tsaraitaccen ruwaya ya damu da ita, bai damu da fiqhul hadis din ba, da kuma wa ma yata'allaqu biha, da abin da ke da alaka da ita min nahiyatul ulum da sai sauransu. Shi ne kawai mujarradin ruwaya ke so, shine ake kira da musnid. Amma lafazin da yake da wahala shine alhafiz, amma akwai na gaba da shi. Amma a tarihin kanta alhafiz din, malaman hadisi din sai da suka ce anya ma yanzu akwai alhafiz din yanzu daga baya bayan nan, bayan wucewa Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Da wannan ne Ahmad Shakir yayi jazami, shi kan ya ce gaskiya amma alhifzu faqad qada asaru fi hadha zaman. Yace alhifzu bi ma'ana alhafiz, sha'anin kawai ta a wannan zamanin babu, in ji Ahmad Shakir ko ba in ji ne ba yake faɗa. Sannan ya ci gaba da ke cewa, yake cewa sun maƙaba Sakhawi wasu yudi an ya kuna hafizan. Yace sai dai saura kaɗan shi Alhafiz Sakhawi, wato wanda ya ma wannan littafin, wanda yake da wannan sharhi kenan, kun gashi na mujalladi 3, Fathul Mugis, yama Alfiyatul Iraqi, wanda sharhi ne mafi girma a wannan babin, babu sharhin da ya kai wannan. Yake cewa shi ma ya kusa ya zama hafiz a haka wa. Da kuma wannan waye sunan shi, Jalaluddin Suyudi, wanda su idan ka ɗauki Jalaluddin Suyudi kowa ba wai ka ce kutubu sitta ba, ba wai ka ce cikin waɗannan littafan duk sun shanye su da kingin littafai kuwa, amma ya ce su ma ɗin sun kusa su kai mai hafizai ne. Shi ya faɗi wannan magana cikin ainihin wato sharhin da ya mawa Alfiyatu Suyudi. Kaga ba ƙaramin kalma ba ne, ba wai a dinga kanka alhafiz kana wani ɗan abun nan babban ba, abun ba a nan yake ba. Ka duba irin mahaddatan da muke da su a tarihin duniya. Ya ce tun daga yankewan Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ko ɗalibin Alhafiz Abdulrahim Hussein al-Athari ɗin da muke akai akan alfiyarsa, yake cewa tun daga nan kawai ta yanke, babin ya kulle kai. Amma ya kawo hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, wanda Muslim ya rawaito shi na cikin littafin sai yake cewa ba da al-islamu gharibun wa sayudu gharibun kama ba da. Musulunci ya fara bako kuma da sannu zai koma bako. Don haka shi a nashi fahimtar ilimin addini da yake ai dama kun sani ko lokacin sahabbai yadda hadda yake gare su, yadda suke haddace hadisai, irin su Abu Huraira, irin su Aisha da makamantansu, irin su Jabir. Amma wannan zamanin namu yake cewa al'amarin ya kau, wannan magana ainihin wato alhifzu babu shi, magana Ahmad Shakir. Kuma ba za ka gana hakan ba sai in kana mu'amala da ma waɗanda aka ce maka mahaddatan ne. Su a wani sun ka ce maka alhafiz, ba wai ka haddace Alkur'ani ba. Ba a nan take ba, su ba a nan take ba. A alhafiz ka haddace Alkur'ani, su a wani su da kuma hufaz ne. Allah ya sa mu dace. Shi yasa kalmomin gaskiya suna da tsada. To ina ga ma ainihin wato a ce maka amirul mu'min fil hadis, wannan sai su irin su Imam Bukhari, Ishaq ibn Rahawayhi da makamantansu. Su kaɗan ne ma cikin malaman hadisin ma, kaɗan ne. In ji malaman hadisi sun ce kaɗan ne a cikin su, sai irin su Imam Bukhari, irin su Ishaq ibn Rahawayhi da makamantansu. To kun dai fahimci kalman al-musnid ko? Yawwa. To malam sai ke cewa lakhastu fiha Ibn Salahin ajma'a ko? Aiwa, lakhastu na takaito fiha a cikin wannan littafin ko? Watan maqasid din Ibn Salah, abubuwan da ya tabbatar na ainihin wato anwa'ul ulumul hadis a cikin littafin shi Muqaddimat Ibn Salah.
Wanda galibin kuna suna da littafin. Wannan littafi ne kayin ababinsa muna cewa shakarallahu sa'id. Watan wannan littafin da kuke gani na Muqaddimatu Ibn Salah shine wato yana gaya muku asala ɗin littafin shi. Da wannan ne za ka yi muƙarana a jami'a tsakanin Alfiyatul Suyudi da Alfiyatul Iraqi. In kana son kawo miza ɗin wannan Alfiyatul Iraqi akan Alfiyatul Suyudi, za ka ce tamtazu ala Alfiyatul Suyudi bil asala min nahiya al-mu'allif ne iktasara anwa' ulum al-hadith lil hafiz Ibn Salah, domin ya yi iktisarin wannan littafin ne kuma ya yi ƙare-ƙare da sauransu. Saɓanin Alhafiz Suyudi, shi jimillan ainihin watan aikace-aikacen malaman ya duba, ya dinga ainihin wato tattar masail ɗin, saɓanin yadda shi wannan ya taƙaita akan wannan littafin Ibn Salah ya shiga aikace-aikacensa. Kun fahimta? Yawwa, wannan asala ɗin littafi ne, asalin littafin ne ke nuna muku anan. To talhisin da yi shine ainihin watan abubuwan da Ibn Salah ya tattara, shi ne yasa ya maka cewa ajma'a, wato dukkanin abubuwan da Ibn Salah ya tattara na masail da dai makamantansu shine tattara. Kun ga ya amfani da ajma. Ajma yanzu idan da ya ga dama, idan shin dole sai ya yi amfani da bi ma'ana kullu kafin ya yi amfani da ajma, ko kuwa zai amfani da ajma kamar yadda ya amfani da shi a nan min nahiyatul lugha? Tambayar da zan muku kenan. Aka maka lau, me za a ci nan? Ya yi ta'abiri da ajma biduni kull, kamar yadda Alƙur'ani suke cewa fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, ko fasajadal mala'ikatu, dukkanin mala'iku suka yi sujada, sai ya ce mai kullu, sai ya ce ajma'un. Kaga aka haɗa tsakanin kullu da ajma. Wannan ta'abirin ya yake. Sannan kuma nan shi ya amfani da ɗaya lafazin ya juz. To me ya wajen?
Da ajma Da kull Dukansu ba mutaradifai ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dukansu suna taradufi akan ma'ana guda ɗaya.
Mai ma'ana guda, na'am.
To na ga kawowa wancan ya zama itinabi.
Ya zama itnabi. Na'am, malam ya yi bayani ke cewa za ka iya lakin wannan. To za a yi ba da misali Alƙur'ani inda yadda na ba da fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, dukkanin mala'iku suka yi sujada gabaki ɗaya su, yayi zo a matsayin taukidi. Ga aina wa atuni bi ahlikum ajma'in. Aiwa, ko ba ka ba ne ba?
وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم.
Wa atuni bi ahlikum ajma'in, ku zo mani da ainihin wato iyalan gabaki ɗaya, a cikin Suratul Yusuf. Na'am.
كان تعالى وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
A'a, ina ba haka ne, haka ne. Yanzu na gane misali da biyun gada nake magana kai. Confirm. Jazakallahu khairan. To shine malam yake bayani akan shi kan shi Ibn Malik ai yayi magana akan shi, waduna kulli qad yaji wa ajma, ko waduna kulli qad yaji wa ajma. Wato waduna kulli, za ka iya cewa kulli qad yaji wa ajma, shi a wajensa wato tana zuwa ne amma li taqlil, ba lil kasra ba. Ajma yana iya zuwa, za ka yi ta'abiri da ajma ba tare da kullu ba. Kun fahimta? Jama'u za ka yi amfani kuma jama'a ala wazn fa'ala. Kun fahimta? Wannan za ka yi, za ka cewa ja'atul qabilatu jam'a, ba sai kun fahimta? Yawwa, jama'a, yawwa, summa juma'a, sannan juma'a, shi ma za ka yi amfani da shi ba tare da kullu ba. Kun fahimta? Yawwa. Waduna kullu qad yaji wa ajma'a jama'u ajma'una summa juma'a, inji Ibn Malik cikin Alfiyar tashi, duk zaka iya. Na za mu tashi? Na'am. Wazittuha, ko malam ke cewa wazittuha ilman, na yi ƙare-ƙare na ainihin wato abin da Asali na muqaddimar Ibn Salah bai da ita a cikin littafin nasa, abinda ake bukatuwa na yi ƙari a cikinta. Kun fahimta? Yawwa. To malam yake cewa na yi ƙare-ƙare mai fa'ida, fawaid da misalai da azubin maganganu da dama da ne a cikin wannan littafin. Sai ya ce me? Tarahu mawdi'a, za ka gan shi a cikin bigiran nasa a inda duk ainihin watan munasaba ta kama za ka gani. Malam sai ke cewa fa haisu ja alfi'lu wa dhamiru, a yayin da duk kaga fi'ili da damiri ya zo, shi yasa dole fa sai ka dinga tafiya da nahawu. Bai taɓa yiwa ne kaga yana fi'ili kawai za a ce me za mu ce ban da fi'ili, me za mu ce min da damiri? To dole ne kawai sai ka tafi da ainihin watan nahawu ne kawai, bai yiwa ne in ba haka nan ko za ka dinga shan duka. Watan duk sanda kaga fi'ili da damiri suka zo liwahidin ga ainihin watan fi'ili wanda ke nuna kama ce qala, kaga ai qala, kaga ai fi'ili ne ko fi'ili ne madi wanda ke nuna mutum ɗaya, wa damir ko kuma damiri lahu ko indahu, misali irin dai dama'ir wanda ka san suke nihin mutum ɗaya, liwahidin ga mutum ɗaya, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba, mutum ɗaya. To da wa mallahu masturu, da wanda kuma ainihin wato aka sutuce shi ba a san shi ba, wanda yake cewa gairu ma'lum. To kamar misali ka ce ka ƙala, kamar ka ce ƙala, kaga kamar yadda ke cewa ƙala wa ƙala ba da li bi in a nan nazar a cikin alfiyar tashi can gaba. Kaga nan in ka zo ka san kowa yake nufi, ka san ko me yake nufi. Nan yana gaya muku manhajinsa ne. Dole dole sai ka san manhajin kowane mu'allifi daga cikin yadda ya bi tsarin rubutunsa. Yanzu kaga kamar idan ka ɗauki Hirzul Amani wa Wajh Tahani, shi ma ya bayyanar da wannan, dan shi ma asalin littafin Abu Amr Dani ne ya waƙe ko at-Taysir, da yake cewa wa fi yusha taysirhum taktasarahu fa ajnabi aunillahi minhu mu'ammala, ko wa alfafuha zanat bi nashri fawaid fa falafat haya'an wajhaha an tufaddala, in ban manta baitin ba. Sai ke cewa littafin Abu Amr Dani a Taysir shine ya ikhtisari. To a ciki ya muqaddiman ya ta bayyana da ainihin watan yadda rumuzi din da zai dinga yi akan ƙura ɗin yake nufi a cikin littafin nasa, yadda ba sai ya dinga faɗan sunayen complete ba. Da inda ka ga abin nan, duk inda ka ga wannan ramzin, ka san specifically ga waɗanda yake nufi na ga groups ɗin da yake ni daga group ɗin da yake ni daga cikin groups ɗin ƙura ɗin. To kazalik a nan na yana gaya maka, to tunda zai dinga ta'amuli ne da maganganun malamai, to a cikin littafin duk inda ka ga waɗannan ta'abiri ɗin, kamar ja alfil wa damir, fi'ilin da ya zo ko damiri ɗin da ya zo liwahidin ga mutum ɗaya wanda yake nuna wannan fi'ilin yadda na yi ta'abiri da shi, irin su ƙala, irin su damiri ɗin da zai amfani su inda hu lahu da dai makamantan su, damiri ɗin da zai nuna mutum ɗaya a cikin littafin, cikin samimul mawdu ɗin littafin kai tsaye wanda nake bin yi wa Ibn Salah. Kun bayyanta? Yawwa. Sai yake cewa aw atlaqta lafz ash-shaykh, ko kuma na itlaqin lafzin ash-shaykh, nace qala ash-shaykh misali, bayani na ce shaykh, to wanda nake ni shine wa ake kansa Sheikh Abdulrahim ibn Hussein al-Athari mai alfiyar tashi kenan, kamar yadda ke cewa fa shaykhu fi ma ba'du qad haqqaqa. To a cikin littafin nashi kaga fa shehu ya amfani da wannan ta'abiri din. To nan idan ka zo ka tabbata wa yake nufi, Ibn Salah. Na'am. Ma uridu, ba wanda nake nufi illa Ibn Salah mubhama, ba wanda nake nufi face Ibn Salah mubhaman. Mubham in karanta shi da fathul ha, da fathul ha, mubham bi fathul ha, in ka mai wasali sama to kana nufin wato shi Ibn Salah din yake ne, wato hal ne min al-maf'ul din kenan, shi Ibn Salah. In kuma kace mubhima, to zai zama hal ne min fa'il din ainihin wato uridu, kaga zai zama madin din kenan, ainihin wato al-Hafiz al-Iraqi. Kun bayyanta? Kun bayyanta wannan ta'abiri din, wannan tabyini din da na yi ana? Yawwa. Wa in yakun, idan ya zama wannan fi'ilin da kuma wannan damiri din na mutum da na faɗa, amma sai zama lisnaini, a nan na mutum biyu ne, ne amfani da na mutum biyu, damiri ɗin mutum biyu na wani ka ƙala, kun ga akwai alif da tasniya tsake ko? Kun bayyanta?
Yawwa, ko kuma zahaba, na amfani da zahaba, kun ga nan ma nan fi'ili ne, amma na ta'abiri ne da alifin tasniya a ciki. To in ka ga irin wannan fi'ilin ba na mutum ɗaya ba, nahwu misali iltazama, ka gani ko iltazama, kaga nan ai alifin tasniya ne nan gaba, alif isnain ne can gaba ƙarshe. To wannan ka ɗauka kai tsaye wa nake nufi? Bukhari da Muslim, shine abin da shi yake nufi. Shine malai yake cewa fa Muslimun, ba wanda nake ni sai Muslim, ma'al Bukhari huma, tare da Imam Bukhari huma, su biyun nake nufi. Kun bayyanta? Da Imam Muslim da Imam Bukhari nake nufi. Wannan kawai yayi ne domin lidaruratil shi'r, amma wa illa kowa ya sani taqdimul Bukhari al Muslim ma'lum bid darurati fi din. Wannan abu ne sanin cewa Bukhari littafin shi da littafin shi yana gaban Imam Muslim. Kun bayyanta? Shi yasa al-Hafiz su da yake cewa man yufaddil muslima fa inna ma tartibahu wa sun'ahu kad hakama. Yawwa, duk wanda ma dai kaga ya ce zai gabatar da Muslim akan Bukhari, to wajen min nahiyatu sana'a, yanda ya tsara littafin nashi. Yawwa, amma wa illa Bukhari yana gaban ainihin wato Bukhari min nahiyatul ilm wa min ainihin wato nahiyatu ainihin wato sihhatul kitab, duk yana gaban ainihin wato Muslim. Kun bayyanta? Sai dai aka zo wajen duban wani tartibin fiqhi na littafin, to ana gabatar da Muslim akan Bukhari ta wannan nahiya, amma ba min nahiyar siha ba, inganci ba. Allah ya sa kun fahimci wannan misalin. Yawwa. To a Sheikh da kun ji wannan Sheikh ɗin da muka faɗa, don na ya kamata a Sheikh wajen Sheikh ɗin nan ma na yi wani ta'aliki. Kenan a wajen a Sheikh idan ya kawo shuyukh, kun ga kenan ba zai yi zama a ce da Ibn Salah ake ne ba ko? Kuma ba lallai Ibn Salah yana ciki ba, yana ne kila dai wasu malamai can misali. Jam'in Sheikh, jam'in sa za a yi wani jam'in sa bayan nan? Na? Aka yi makallahu. Za a yi wani yin jam'i kuma?
الشيخ.
Na?
الشيخ.
Eh.
عند الشيخ.
Eh.
Na sani.
Motsin sarfu nake ji yau. Ba a ba da wazani. Idan auzanul ismul mamdud guda nawa ne? Na'am. Auzan na ismul mamdud, alfaz ɗin da suke mamdudai. Malam shi ya sheka ya ga ya haƙura da bacci ka.
Fa'ala.
Na'am.
Kamar fa'ala.
Fa'ala. Wani lafazi za ka mana kan wannan wazanin?
Sarra'u.
Auzan guda nawa kawo na ismul mamdud? Kawo takwas kawai.
Af'ala'u. Fi'la'u.
Fi'ila'u.
Fu'aila'u.
Wani kalma za ka ɗora ana? Duk wazanin da kawo ɗora mata kalma.
Asiya'u. Fa'ila'u. Hamra'u.
Hamra ala wazn fa'ala. Ɗaya.
Sai asma ala Fa'ala
Fa'ala. Shi ne da ɗaya ne ke ta maimaita.
Ya. Sai farra'u. Farra ala fa'al. Fa'ala shi.
Kana ta biyo waje ɗaya ne. Ga irin su kibriya.
Kibriya.
Ga irin su tasu'a da Ashura, auzan ɗinsu duk suna cikin asma'ul mamdud ne ai.
Me ya wazanin tasu'a? Azumin da kuke ta kuke suka a kanta. Wazanin ma ba ku sani ba. Me wazanin tasu'a da Ashura? Wani zai ga to asuwa da tasu'a, amma fa'ula. Ala wazn fa'ula tasu'a. Shi kuma jam'in Sheikh yana cikin al'asma'ul mamdud. Auzan ɗinsu za ka iya wuce su takwas, za ka iya tsayawa takwas idan kana bincike kusa-kusa. Sheikh yana iya ɗaukar maf'ula, mashuha, jam'i. Na mu ci gaba ko? To malam sai ke cewa
Ko ba ka
eh, za ka kawo kingin ne? To ina jin ka. Ai ba za a ba da komai a babin tadrisi ba, sai dai ya zama amal manzili. Allah ya samu dace. Na wa inda kun go? Annan za mu tashi? Mun tsallake nan. Kawai mun koma ne wajen ashek saboda na san jam'in tashyuq ɗin nan ne aka fi sani, dan in ba da wannan fa'idan shi yasa kawai na koma a can. A lawazin maf'ula mashukha. Yawwa. Wallaha Allah ne nake fata, wannan yayi taqdimin maf'ul ne, wallaha wato arjullah, Allah nake fata. Wannan kuma li ifadatul hasar, dan ya nuna kawai Allah kawai yake kwaɗayi a wajen Allah fi umuri kullu, cikin dukkan abin da zan yi. Mu'tasiman fi su'abiha wa saliha. To kaji dan ya zama ya samu isma a cikin ainihin wato fi sa'biha, a cikin wahalanta, tsananinta, wa sahaliha da kuma ainihin watan sauƙinta. Allah dai ne wanda yake cewa zai jibinci al'amarin. Allah ka jibinci al'amuran. Yawwa, wannan shine ainihin watan muƙaddiman da malam yayi, wanda kan da muka ce insha Allah za mu tsaya. Aiwa, to muƙaddiman nan akwai wata tambaya da za a yi a cikinta wanda ta shige ma wani. Akwai wata tambayan da zan yi shine, tunda dai yanzu ido ya fara kauri, meye bambancin muƙaddiman Iraqi da kuma Suyuɗi a nan? Min nahiya. Malam, aka maka lau. Ba kai malam, kai dai za a ba wannan aiki.
An yi Suyuɗi ne?
Ba yi Suyuɗi ba, ma na ga duk ana akwai ma wanda suka fara haddanta ai.
Sai a ce
Na?
Sai a ce Lu'ulu'ul Maknun misali.
To malam ya ci, to da yake mun ga farki din ya zama baunin ne sosai.
Shi ya sa.
Eh, sha su, to shi yasa aka tsallake shi aka mutum da alfiyoyi ne. Me bambancin shi da na wa imma al-lu'lu'u wa imma alfiyatu Suyuɗi, tunda akwai wanda suka fara haddace alfiyatu Suyuɗi sosai, kuma shi kuma wannan ɗin akwai wanda ma suka nisa a haddace al-lu'lu'u.
Shi Al-Lu'lu'ul Maknun da Alfiyatu Suyuti kamar sun fara ne suna gode ma Allah. Shi Al-Lu'lu'ul Maknun, alhamdulillah, alhamdulillah rahmani, shi kuma Alfiyatu Suyuti ya tashi lillahi hamdi wa ilayhi asna, shi Alfiyatu.
Eh, ai ɗin nan kana ba mu matla'ul farko farko, matla'ul ainihin wato abu ya ɗin duka littafan ne nan. Mu bambancin abin nan muqaddiman in general gabaki ɗayan ka ɗauki, ka duba muqaddiman in holistic way gabaki ɗaya muqaddiman, sai kai comment ka ce ga bambanci da wannan. Bambancin wannan ga wancan da ya ce lillahi hamdi wa ilayhi asnani, shi alfiyatu Suyuti ko lillahi hamdi wa ilayhi asnani wa ma yad'u fa'ala atami summa ala nabiyyi Muhammad khair salatu wassalam samadi wa hazi alfiyatun taqitu manzumatan da muntuwa i'mal asad fa'iqatu, sai ce alfiyatul Iraqi fi jam'i wal ijazi wat tisaqi. Wallahu kawo shi ne kawai haka nan, kun fahimta? Yawwa, tsakanin bambanci shi wannan ba wannan mun faɗi kawai ɗin da ya ce zai amfani da su ko yana da dawabit khassa. Kun san littafai da dama suna da dawabit khassa. Yanzu kun ga ka duba yanzu misali littafin ya al-Hafiz Zaila'i Nasbur Raya, takhrijin da yama hadisin hidaya, Idan kun lura shi idan ya ce hadha hadisul garib, me yake nufi da garibi a nan? Me yake nufi? Da'ifi, hadisin da la asla la, hadisin da bai da asali, abin da yake nufi kenan. Shi yasa Muhammad Nasiruddin Albani da ya tsinkaye akan magana cikin silsilatul hadisin da'ifa wal mawdu'a wa athara sayyi fi ummatil Islami, yake cewa abin da yake nufi la asla la, yake cewa ka riƙe wannan domin islah ne khassa ga ainihin wato Imam Zaila'i. To amma Imam Tirmidhi kuma ya amfani da garaba, me yake nufi? Kaga yana nufin garibi shi ba yanda wajen da shi Imam Zaila'i yake duban shi ba. Yawwa, to garibi din ma me yake nufi da garibi a wajen malaman hadisi? Na'am. Eh, me ake nufi da Allah hadisi? Idan aka ce Allah hadisi gharib, me ake nufi da gharib?
Shine hadisin wanda hadisin ya kasance mutum ɗaya ne ya rawaito shi.
Mutum ɗaya ne ya rawaito shi dai. Hadisin da ke da hanya ɗaya ko?
Hanya ɗaya.
الفرد إما مطلق من فرد راوي فإن ضبط بعد رد، وإذ يقع منه فحسن أو بلغ الضبط فصحيح أي سؤال. ومنه نسبي بقيل يعتبر بسكة أو عن فلان أو بلل، فيقول الأول من فرد ورد، وهكذا الثالث من فرد يرد. Wannan na alfard ne wanda shi su ya ba da. Al-awwal fardul mutlaq wallazi lahu tariqan lahu faqad uzi wasmun aziz wallazi rawahu salasatu mashhuruna rawahu qawmun yusawi al-mustafida wal asah هذا بأقصى ما لكن ما وضح بالتواتر، وكل ينقص لما بالصحة وضعف يتصل، والغالب الضعف على الغريب، وقسم الفرد إلى غريب في متن والسند والثاني قد ولا ترى غريب متن السند، ويطلق المشهور الذي شهر في الناس من غير شروط تعتبر. نعم. Sai kuma wani tambaya akan karatun gabaki ɗaya. Wa alaikum salam.
Malam, baitin
Na'am.
Alhamdulillahi lillah.
Na'am.
Fassarar ma sai.
Eh, ma'abocin ni'imomi. Ma'abocin ni'imomi. Sai mai kuma? In kuma za ka yi tunawa da wata ƙadiyya da aka tattauna a cikin tsatsakin karatu wanda ba ma talilin ta da kyau ba, za ka iya magana a kanta. Malam, wani ƙadiyya ne za ka iya san kayi a cikin maudu'in wanda ba ta fito ba a nemi ƙarin bayani a kanta? To, da za mu fara karatun ina ganin ba mu tattauna akan shuruh ɗin littafin ba ko? Sharuɗan da mutum zai nema sharhi gaskiya mafi ainihin wato tsafta a babin, bi ma'ana sharhi mafi faɗi mafi kyau kamar yadda malaman suka bayar, shine ka nema sharhin wannan littafin na Al-Hafiz Sakhawi, Fathul Mughis. Kaga wannan da ke gaba na mujalladi 3 ne. Ana iya buga shi mujalladi 5, amma wannan Darul Kutub Alamiya suka buga wannan mujalladi 3 ne. Littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske, sharhi ne mai kyau. Nazim din shi ma yana da sharhi mai suna At-Tabsira wa Tazkira. Shi ma Fathul Mughith shi ma sharhi ne mai kyau ga ainihin watan littafin Alfiyatul Iraqi. Shi kanshi Jalaluddin Suyuti ya mata sharhi, Alhafiz Suyuti ya mata sharhi, shi ma ba a bar shi a baya ba. In yanzu ma ka duba waya na ita ke gaba wadda sharhin da ya mata. Kusan shi Suyuti duk inda ka je sai ka gan shi, duk inda ka je sai ka gan shi. Zai wahala ka ga mutum da maktaba library a gida, in dai library ne Islamic books ne haka, da wuya ka ga babu littafin Suyuti a ciki. Shi zai yi wahala ka samu fanni daga cikin funun wanda bai da ainihin wato rubutu a ciki. Zai yi wahalan gaske, zai yi wahalan gaske. Amma da shi da Alhafizu Sakhawi ba su zama inuwa ɗaya. Wannan sha'ani ne nasu na ƙarinai. Mun fahimta? Ba ai waɗan social media ba ai ta zagi a su nasu na ilimi ne. Mun fahimta? Yawwa. Na'am. Sannan kuma akwai wani sharhi na nan na Zakariya Al-Ansari wa Fathul Baqi. Wannan sharhi ne gaskiya mutawassit baina Fathul Mughis wa Tafsira wa Tazkira na shi Nazim din. Gaskiya wannan sharhi ne wanda ke cewa nafisi, domin Ya takaita ƙwarai da gaske shi sosai, wanda babu malala a ciki. Duk da shi ma na Suyuɗi babu malala, takaitacce ne. To wancan shi kuma ya ɗan fi, ya ɗan ɗara na Suyuɗi kaɗan. Kun fahimta? Yawwa, to shi ma za ka iya neman sa. Amma wannan za ka fi samun PDF ɗinsa da bugunsa, musamman ma a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Dan littafan neman su ake, kwana biyu kaga sun ɓace. Kwana biyu sun ɓace. Kaga kamar shi sharhin shi Nazim ɗin na shi Al-Hafiz al-Iraqi, sharhin da shi ya nashi a ƙashin kansa ɗin. To kwanan nan in ka neme ta da wuya ka same ta kwanakin gari, amma can kwanaki ana samun ta mujalladi 5. Suna sai da ita 25,000 Darul Umma. Kwanaki can, amma yanzu babu ita. Sai dai kuma ƙila ka same ta a wani lungu ko kuma wanda ke da tsohon ajiya. Yasa da ka gani kawai littafin hadisi, in ji Imamu Zuhri, in dai ɗalibin hadisi yake cewa man talabal hadisi aflasa. In dai za ka nemi hadisi to sai ka talauci. A ba dole ka talauci, domin littafan ne ta ina za ka fara malam. Sai mun zo kan next darasin da za mu tashi insha Allah. Za mu ta mustakhrajat ma kawai na Sahih Bukhari kawai sun isa su talauta ka. Wallahi mustakhrajat kawai na Muslim, wallahi ka ma na Bukhari sun isa su talauta ka. Wallahi ni dai da kai, wallahi ba mu da wannan capacity din. Wallahi. Kaga ko duk kundin balan sayan littafi wallahi mun taso da shi gwargwado, amma wallahi muka shiga wannan fagen da kyau da kyau, wallahi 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 malam tabba masu ya ishe ka. Sai wallahi ba ka sa kube ka zauna cikin mutane kana kaɗa kai. Wallahi bai yiwa gare ka. Sai dai kowane lokaci taɓa mu ji hadisin nan. Kowane lokaci, ƙwarai da gaske. Ya sa irin su Albani Zaria da suke aiki a gaske. A Makka muke hira da wani a cikin ɗakin ɗan Kebbi ne. Shi ya je Makka ya kai sau biyar a shekarar 2016, if I could readily recollect. Ya ce mani ya abin da ke bashi mamaki shine da Albani Zaria duk zuwan da shi ya yi a lokacin kafin rasuwar Albani Zaria, shi ya ta zuwa Makka, shi ɗin ma wanda ke muke ɗaki ɗaya da shi. Ya ce duk inda zai ga Albani Zaria wajen masu littafai ne. Ya ce sai daga baya gano to littafan nan da yake saya ai kilo ɗin dole akwai an yana restricted ɗin kilomita ɗin da kowane jirgi zai ɗauka na kowane individual na ma'aikacin aikin hajji. Sai yake cewa sai ya gano ashe jirgin cargo yake sawa. Haka zai dinga cika su da buhuna yana turawa. Iyakan a zuba adres da komai da komai, wani bi kafin ya iso gida an kawo shi, wani bi sai ya dawo bayan lokaci sannan a dawo mai a kawo su. Amma wasu mu kayi sai dai duk inda jallabiya mai tsada yake na aiki. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Dan za mu tsaya ko? Muna cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, inda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan sa.